Duk wani ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Aure an riga da an ɗaura shi, an yi warkajami, an yi buduri, an yi bure ɗaiɗai.
Jarrabi yau na faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina?
Assalamu alaikum.
So baya uzuri wai ko dan gyara.
Da farko dai ina mai matuƙar farin ciki da ganin wannan rana, duk da kasancewa ta zama rana mafi matuƙar wahala da na taɓa fuskanta a rayuwata, amma babu abin da zan ce sai godiyar Allah.
Alwan ya gaya maka abin da matarka ta aikata?
Yanzu nan ya shiga ciki ya gaya min da abin da ya faru, amma na yi mamaki saboda ni na ɗauka goyon bayana take, ashe yaudara ta riƙa yi.
Ai ko baka ɗau mataki akan ta ba, ni sai na ɗau mataki akan ta.
Ya kamata.
Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ikon yi miki adalci, ya kuma bani ikon kwatanta yi miki dukkanin abin da zai zama na alkhairi.
Amin ya 'yar Juhaida, ko in ce mijina abin alfahari na da kuma duniya ta gaba.
Ai kawai kamata ki je ki kwance kullun da kika kulla. Dai ki kiyaye gaba ke dai.
A to. Ai na ga abin da na gani.
A to.
Yanzu saboda Allah Alhaji, saboda laifin mutum ɗaya tak za ka tattara gaba ɗaya ma'aikatanka ka ce ka sallame su saboda magana auren nan? Laifin wani baya shafar wani ai.
Ina gaya miki, ki daina shigo min harkokina. Ki daina shigar min harkokina. Idan ba haka ba zan mugun saba miki.
Ni ba mucuciya bace ba. Duk abin da ka kwaso a kanki zai kare, sai na tabbatar da kin girba abin da kika shuka.
Yana da kyau mu fara tashi mu je mu yi sallah tukun, sai mu buɗe komai da komai, kowa ya gani.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Bari na je na yi alwala, in na dawo in yi so ki ma sai ki je ki kin ji.
Da ranar zuwa ya kwana ɗaya ba zan iya sakin ba. Ni na fi san ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba.
Assalamu alaikum.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.